Tsohon sarkin Kano na 14 kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Muhammadu Sanusi na biyu, ya ankarar da Bola Ahmed Tinubu tun yanzu ya sake ba da shawarar janye tallafin man fetur. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Muhammadu Sanusi na biyu ya haska wa gwamnatin Najeriya irin haɗarin ɗaukar nauyin tallafin man fetur. Sannan kuma a wani taro da ya halatta, Sarkin Kano na 14 ya ce an yi watsi da muhimman abubuwa a kan sauƙin mai. Sannan kuma Sarki Sanusi na biyu yana da ra'ayin gwamnati za ta tsiyace muddin bata cire hannunta a kan lamarin man fetur ba. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fitattun masana sun tattauna akan abubuwan da suka shafi tsare-tsaren tattalin arziki. A wannan karo an sake ɗauko batun cire tallafin man fetur. Mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu ya halarci bikin ƙaddamar da wani littafi da aka yi a Abuja. Jaridar The Nation ta ce ya ba da shawarar a janye tallafin man fetur. Sarkin Kano na 14 ya ce wato tsarin yana da illa ga tattalin arzikin Najeriya. Ya ce akwai buƙatar gwamnati ta daina biyan kuɗin domin zai tsiyata ƙasar nan. Tsohon gwamnan babban bankin na Najeriya yana so Bola Ahmed Tinubu ya tsaida biyan tallafin man fetur, wato a daina biyan tallafin man fetur ga 'yan ƙasa Najeriya. Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya nanata matsayar da yake kai tun shekarar 2011, ya ce talaka ya fi buƙatar ilimi, kiwon lafiya da wutar lantarki akan man fetur da arha. An rahoto Muhammadu Sanusi na biyu yana cewa a maimakon a riƙa kashe dalolin kuɗi saboda a hana man fetur yin tsada, ana watsi da ilimi da abubuwan more rayuwa. Abinda ku masu goyon bayan tallafin man fetur kuke cewa shine arhar man fetur ya fi ilimi, kiwon lafiya, lantarki da sauransu a wajen talakan ƙasar nan. Idan aka yi wannan na tsawon shekaru 30 ko 40, wace irin ƙasa za mu samu? Shine abin da muke yi. Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wannan jawabin ne a dandalin taron da ya halarta. A rahoton da jaridar The Leadership ta fitar, Khalifa Sanusi ya nuna tsarin da ake amfani da shi a Najeriya ba tallafin man fetur ba ne, ya ce akwai hauka a lamarin. Farashin kuɗin ƙasar waje zai iya tashi daga naira 150 zuwa 500, kuma duk gwamnatin tarayya za ta ɗauki nauyin tallafin man fetur. Wannan sakaci ne, ana kama hanyar tsiyacewa ne. Idanunmu sun buɗe, amma mu muna dosar tsiya a gabanmu. Muhammadu Sanusi na biyu wato ya yi wannan ikirari ne a gurin taron. Mai martaba ya ce idan gwamnati da za ta karɓi mulki a ƙarshen Mayu ta ce za ta biye wa wannan tsarin nan da shekaru 3, zai ce ba da gaske take yi ba. A wani labarin na daban kuma, lauyan Abba Kabir Yusuf wato Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzirci ya yi ƙarin haske a kan shari'a NNPP da APC a kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Lauyan ɗan takarar jam'iyyar na NNPP ya yi kaca-kaca da masu hango Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Ya ce tun farko jam'iyyar APC ta yi kuskure wajen kai ƙararta. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su.
Kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sahihai da kuma gamsassu da kuma sahihan labarai kama daga cikin ƙasa Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Muna godiya sosai. Mun gode.